Abu Huraira radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku guje ma abubuwa guda bakwai waɗanda suke dirmusa mai yin su cikin wuta. Ittaqu as-sab'a al-mubiqat, ku guje ma abubuwa guda bakwai. Ittaqu ko ijtanibu a wani lafazi, wato ku guje ma as-sab'a, abubuwa guda bakwai, laifuka guda bakwai, al-mubiqat, waɗanda suke dirmusa mutumin da ya aikata su a cikin wuta. Abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin waɗannan as-sab'u ɗin, bayan da aka tambaye shi aka ce wa ma hunna ya Rasulullah, su wane ne su? Yace na farkon su shine wato ashirku billah, yi wa Allah shirka, haɗa Allah da waninsa a wajen bauta ko a wajen sunayensa ko a wajen ainihin rububiyarsa. Hakanan a cikin hadithin da Limamu Muslim ya ruwaito, wanda ya kaɗaitu da shi daga sahabi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, Jabir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yana cewa man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiya Allah yushriku bihi shay'an dakhala an-nara. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda duk ya gamu da Allah baya shirka, wanda yayi gamdakatar ya cika rayuwarsa a bisa tauhidi, ya samu aiki da faɗin Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun, ya gamu da Allah ba tare da yana shirka ba, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan Allah ya lamunce mishi aljanna. Wanda kuma ya gamu da Allah alhalin yana shirka bai mutu musulmi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan zai shiga wuta, babu shakka akan haka. Saboda haka yana da kyau kenan idan muka kalli wannan hadarin da shirka take da shi, da irin yadda Allah madaukakin sarki ya kausasa harshe da shi da manzansa akai, da yadda Allah hatta annabawa ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun cikin An'am, bayan da ya gama bayanin su Allah ya ce da sun yi shirka da aikin su ga baki ɗaya sai ya lalace. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin, ta cikin Az-Zumar kenan. Allah ya ce an yi maka wahayi da kai da annabawan da suka shuɗe gabaninka cewa in kuka sake kuka yi shirka to ayyukanku gaba ɗaya za su lalace kuma ka zama daga cikin ma'asaranta. Waɗannan zantuttuka masu wato ƙarfi akan shirka suna nufin lalle mu tsaya mu dube ta, mu san shirka, mu tantance ta kuma mu guje ta, saboda mu samu mu tsira ranar gobe kiyama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita magana akan ta da tsoratarwa da nuni zuwa ga haɗarinta, wanda haɗarinta mafi girma, haɗarin shirka mafi girma shine wato almasiru ilan nar. Mutum zai koma a ranar alkiyama ya shiga wuta, to ya shiga kenan madawwamiyar shiga. Wannan ya fi komai haɗari.
Me ake nema?
Kamar da Allah madaukakin sarki ba mu labari game da Annabi Isa alaihi salam da ya ce wa qala al-masihu ya bani Isra'ila u'budullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi jannata wa ma'ahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar, cikin suratul Ma'ida. Allah madaukakin sarki ba mu labarin cewa Annabi Isa alaihi salam da yake wa'azi wa al'ummar banu Isra'ila ya gaya musu ya ce ku bautata wa Allah shi kadai, wanda shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Annabi Isa ya ce kamar da Allah ya ba da labari ya ce kuma duk wanda ya sake yayi wa Allah shirka, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Ubangiji ya haramta masa morewa aljanna, ko kiris ba zai more ta ba. Wa ma'awahun nar, kuma masaukinsa makomarsa ranar alkiyama ita ce wuta. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, azzalimai ma'ana mushrikai kenan, kafirai, ba su da wani wanda zai taimaka musu a gaban Allah. Sannan abu na biyu daga cikin haɗarin shirka shine tana kishiyantar tauhidi, tana akasin tauhidi da Allah ya aiko annabawa da shi, kamar da Allah yake cewa wadhkur akha adin id anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzur Min bayni yadayhi wa min khalfihi. Allah ya ce Allah ta'budu illa Allah. Abinda Allah ya aiko annabawa ga baki ɗayansu su zo su yi bayani abu Allah. An ibudullah wa sanibu tagut, a guji ɗagutu a bi Allah. To wanda duk ya bi shirka bai aiki da wannan umarnin na farko da Allah madaukakin sarki ya umarci annabawa su isar ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, abin da ya fara yi da Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabi, ka ja kunnan makusantanka na jini, kai musu wa'azi. Nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani, ya zo a cikin tarihinsa, wanda hadithi ne shi ma sahihi da ke cikin Bukhari da Muslim, daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lokacin da aka saukar da wannan aya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara Quraishu, ya ce musu: ya ma'ashara Quraish, aw kalimatan nahwaha, ya ku taron Quraishawa, ya ce ishtaru ishtaru anfusakum, ku ‘yanto kawunanku, la ugni ankum min Allah shay'a, ba zan iya muku wani kataɓus ba idan kuka kasa yin tauhidi. Yace ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai baffana Abbas, la ugni anka min Allah shay'a, duk matsayin dangantakar da take tsakanina da kai, wanda lokacin shine matsayin mahaifinsa, kamar yadda ya ce wa Sayyidina Umar, inna ammar rajuli sinu abi, kai Umar baka san cewa dan uwan mahaifi mahaifi ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: ya kai Abbas, kai tauhidi, ba zan wadatar maka da komai ranar alkiyama ba nan duniya. La ugni anki min Allah shay'a, amma al'amarin tsantsantawa Allah bauta ba zan amfana miki komai ba ranar alkiyama. Abu Hurairah a cikin riwaya yake cewa فغلظ لهم النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الأمر لأنه سيعاديهم عليه بعد ذلك. النبي صلى الله عليه وسلم ya tsanantawa Ƙuraishawa a jumlace da kuma mutanen gidansa a keɓance bayani game da girman al'amarin tauhidi da bayani game da haɗarin shirka, da yi musu wata mujamala ko ya bi su a sannu ko ya musu wani kawaici ba. A'a, ya fito musu da zance ne ɓaro-ɓaro, ya musu zance ne wanda yake mai ƙarfi, ya ce saboda ya san cewa daga nan to za a raba gari ne tsakanin musulmai da suka yi imani da Allah suka yi watsi da gumaka, da kuma su kafirai wanda suka kafircewa Allah suka kankame gumakansu, Lata da Uzza da Manata da sauransu. Don muka lura da wannan tarihin, zai nuna mana haɗarin abin da ke cikin shirka da kuma wato girman sha'anin al'amarin tauhidi. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi kuma ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce hakika manzo ya zo muku daga cikinku ko daga cikin mafiya daraja a cikinku, wanda yana jin damuwa idan wani abu zai baku wahala, kuma yana da tsananin kwaɗayin ya ga kun tsira, kuma yana da tausayi ga muminai. Wannan tsananin kwaɗayin ya ga mun tsira da tausayin da yake mana shi yasa ya damu da al'amarin tauhidin. Shi yasa hatta sanda yake gargaran mutuwa da ya ji ya saurari wasu daga cikin matan shi suna yin wata magana da take nuna wato ganin wani alfanu ko yabo ga wani nau'i na shirka, shine shirka aje gumaka a cikin gidaje da zane da ake sakawa a cikin cocina. Nabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya miƙe duk zafin ciwon da yake ciki yayi tankiya, ya ce waɗannan mutane ne waɗanda suka kwashe kayansu daga gaban Allah, al'amarin da suke yi ya daina burge ku. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsananta akan al'amarin shirka, da shi da dukkanin sauran annabawa da salihan bayi da waliyai na ƙwarai. Nabi Ibrahim alaihi salam ya kasance daga cikin mutanen da suka fi kowa sanin haɗarin shirka, saboda ya taso ya ga mutanen garinsu suna yin shirka, daga ciki har da mahaifinsa Saboda haka ya zama cewa mai wa'azi ne shi akan shirka da tsoratarwa game da ita, da kuma yawaita addu'a akan Allah ya tsare masa zurriyarsa daga shirka. Kamar yadda yake cewa wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Yace rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ce ya Allah, ka tsare ni ni da zurriyata daga bautar gumaka, domin bautar gumaka ta halakar da mutane da yawa. Dukkanin mun san kissar wato gumakan da Annabi Ibrahim ya sassare su, ya yi rugu-rugu da su, ya bar wato gatarin a kafaɗa ɗaya daga cikinsu, domin yau mutanen garin shi wa'azi cikin wato nuni a aikace cewa gumaka ba za su amfana musu komai ba. To haka nan salam mahaifinsu Yusuf alaihi salam, Allah ya ba mu labari faɗinsa: am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'd. Nabi Yaqub alaihi salam da ya zo rasuwa, damuwarsa, wasicin da ya yi ma 'ya'yansa da zuriyarsa, tabbatar da shin suna nan akan ahadin da ya san su. Ya ce ma ta'buduna min ba'd, wai shin me za ku bautata ma a bayana? Suka ce na'budu ilahak, qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Suka ce za mu bautata ma Ubangijinka, ubangijin iyayenka da kakanninka Ibrahimu da Isma'ilu da Ishaqa, wanda shine Allah Ubangiji guda ɗaya tilo, mu za mu miƙa wuya gare shi, musallama gare shi. Wannan abin da Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaqa da Yaquba da Yusufa da Musa da Isa da Harun da sauran annabawan bani Isra'ila dukkanin abin da suka karantar kenan. Sannan sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, shi kuma ya cike komai ga baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zama yana da himaya ga tauhidi wanda ta kai ta kawo. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin Al-Adab al-Mufrad, littafin sa Al-Adab al-Mufrad, daga Ma'aqil ibn Yasarin radiyallahu anhu yake cewa wata rana shi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sun tashi sun je gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: ya Ababakar, ya kai Abubakar, da shirku fikum akhfa min dabibin nam. Ce ku al'ummata, shirka za ta dinga saɗaɗawa tana shiga cikin al'ummata wanda ba a san ta shiga ba, a ɓoye, kamar yadda tururuwa take saɗaɗawa ta yawo abinta ba wanda ya sani. Yanzu idan kana da gidan tururuwa a gidanka, baka jin ƙaran tafiya ko ƙaran injin motocinsu ko hon ɗinsu ko menene. Za su shiga inda suke so, su fita inda suke so, cikin duhun dare, cikin falalan dutse da cikin farfajiyar da suke so su je. Sai na Bakar da ya ji wannan zancen sai ya ce: ya manzan Allah, wa hal shirku illa man ja'ala ma'allahi ilahan akhar? Yace ta nake shirka shine idan mutum yana da wani abun bauta koma bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wallazi nafsi biyadihi la shirku akhfa min dabibin naml, il ala adulluka ala shay'in idza qultahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Nabi ya ce na rantse maka da Allah, kai Abubakar, ina gaya maka, ina maka rantsuwa da Ubangiji cewa shirka ta wuce iya wannan da ka sani na ajiye gunki ko bauta masa ko roƙonsa. Ushrika bika wa ana a'lam. Tana saɗaɗawa ta ɓuya kaman tafiyar tururuwa. Faƙala lahu man sha Allahu an yaqul. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya ce wani daga cikin wanda Allah ya bashi dama sai ya tambaya ya ce: wa kaifa nattaqihi ya Rasulallah? Ya manzan Allah, to ya za mu yi mu kare kanmu daga wannan mummunan shirka da kace za ta iya shiga cikinmu? Sai ya ce ku dinga yawaita faɗin inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu Wa nasta'izuka lima la na'lamu. Wannan ma wani lafazi ne tabbatacce, Sheikh Al-Albani ya hassana shi a cikin Jami'us Saghir. Kaga Nabi sallallahu alaihi wasallama yana jiya mana tsoron shirka mu al'ummarsa, da babbarta da ƙaramarta, kuma yana jan kunnen mu a koda yaushe, saboda ya sani Allah ya bashi labari kuma ya ambata kamar yadda yake cikin hadithin Thauban wanda ke cikin littafin Alhiliya na Abu Nu'aymin al-Asfahani da isnadi tabbatacce, wanda a cikin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taqumu sa'atu hatta yalhaqa aqwamin min ummati bil mushrikina, wala taqumu sa'atu hatta yalhaqa aqwamun min ummati bil mushrikina wa hatta ta'budu qaba'il min ummati al-awthan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsayu ba sai ya zama cewa daga cikin alamun kusantowarta za a samu mutane a cikin al'ummar musulmi, za a samu wasu ƙabilu, wasu garuruwa ko wasu jinsi cikin mutane waɗanda za su ainihin wato za su kuma bautar gumaka, za su koma shirka. Wannan hadithi yana da ban tsoro ƙwarai, domin nuni zuwa ga cewa abin sai ya auku. Saboda haka wajibi ne mu kare kanmu daga kasancewa cikin waɗannan jinsi. Allah ka tsare mu. To shi yasa kamar yadda Huzaifa yake faɗa a cikin hadisin Bukhari, yake cewa mutane sun kasance suna tambaya akan ainihin wato alkhairi, ya ce ni kuma sai na kasance ina tambaya akan sharri dan kan na auka mushi. Alimtu sharra la li sharri lakin li tawaqqi. Shi yasa al'amarin batu game da shirka ya zama yana da muhimmanci mu dinga tambayar kanmu don mu san mecece ita, yaya kuma take. Ina ga waɗannan nassoshin sa iya ba mu haske akan haɗarinta, sa iya tuna mana abin da ya kamata mu tsorata na matsalarta. Saboda haka sai mu fara tambaya akan to wai mecece shirka kenan? To ashirku suka ce huwa ittikhadul andad min dunillahi wa da'awatihim wa mahabbatihim wa taqarrubi ilaihim min dunillah. Shirka ita ce ittikhadul andad, mutum yayi riko da wasu kishiyoyi koma bayan Allah, wa da'awatihim, ya dinga roƙon su, ya dinga roƙon ittikhadu man yad'u min dunillah, abin da ake yi ma Allah na roƙo, na tsantsanta roƙon buƙatu da neman agaji da neman falalarsa da neman gafararsa da neman arziki a wurinsa da neman haihuwa ko wadata ko waraka daga wurin Allah, mutum ya dinga nema a gun wasu, sawa'un mutane ne ko aljanu ne ko wasu masu falala ne kamar waliyai ko shehinnai ko wasu mutane makamantan haka. Sannan kuma da yi musu ƙauna irin ƙauna ta addini, domin ƙauna tana daga cikin tushen bauta. Allah madaukin sarki yana cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah wa minan nasi man yattakhidhu andadan min dunillahi yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Mutane suna riƙo da wasu ababen shirka wanda suke ƙaunar su irin ƙaunar da muminai suke yi wa Allah, ko suke ƙaunar su irin ƙaunar da ya kamata a yi wa Allah, wadda ƙauna ce ta bauta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na da littafi mai kyau ƙwarai a wannan babi, shine Qa'idatun fil Mahabba, ka'ida game da ibadar bauta. To wannan irin nau'i na ibada ta bauta idan aka saryar da shi ga wani Allah to an yi shirka. Hakanan wa taqarrubu ilayhi, da neman kusanci zuwa ga wani Allah, irin kusancin da ake nema a wurin Allah kawai, wato neman yardarsa, neman lada a wajensa, neman samun shiga a wurin Ubangiji. Sai zama mutum ya sarrafar da waɗannan ibadojin zuwa ga wani Allah. Wannan su ne nau'i ko kuma su ne ababen da malamai suka ambata wajen ta'arifi takaitacce da suka yi wa shirka, kamar yadda Ubangiji yake ba da labari da kuma manzansa alaihi salatu wasalam da muka ji a cikin wasu hadisai. Itlaqan za mu iya cewa shirka Ita ce zunubi mafi girma da Allah maɗaukakin sarki ya haramta ba mabayinsa su aikata. Shine zunubin da Allah ya ce ba zai gafarta ba ijma'an. Akwai wani zunubin da ake ganin Allah ba zai gafarta ba, amma akwai saɓani game da shi. Shine kisan kai wanda mutum zai yi da ganganci. Akwai wasu cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Abbas da ire-irensa, hadisan suna cikin Bukhari da Sunan Abi Dawud, wanda suka zo da nuni zuwa ga cewa wanda ya yi kisa, kamar da Allah madaukakin sarki ya ambata cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakon shi jahannama ne, a makomarsa matabbaciya. A cikin hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin riwaya Imam Muslim ya bayyana cewa ya kai ya kawo a wurin Allah yana neman sassauci ga wanda ya kisan kai na ganganci. Allah ya ce mishi babu wani sassauci. To da waɗannan nasoshin wasu malamai suke ganin cewa baya ga shirka, kisan kai na ganganci shi ma yana iya dawwamar da bawa ga wuta. Kaga amma wannan akwai saɓani mai tsayi da malamai suka yi akai. A taƙaice dai muna magana a keɓance akan ita shirka da kuma nauyinta. Saboda haka ita ce zunubi mafi girma a cikin zunuban da aka lissafa a cikin as-sab'ul mubiqat. Sannan ita ce zunubi wanda Allah madaukakin sarki baya gafarta ma wanda ya mutu bai tuba daga barinta ba. Mu kiyaye, wanda yayi ya tuba, to wannan ya samu gafara Allah insha Allah. Domin hatta cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da daman su waɗanda Allah madaukakin sarki ya shirye su daga cikin muhajirun, galibin su ai da suna wannan bauta ta gumaka ne. Ubangiji ya aiko musu manzo alaihi salatu wassalam, kuma ya musu gamdakatar suka fahimci addini, suka tuba daga wannan bata. Saboda haka ga sun yi taubatan nasuha. To wannan abin da ya wuce afallahu amma salaf, abin da ya wuce al-islamu ya jubbu ma qablahu. To amma wanda ya mutu ba tare da ya dawo cikin hayyacinsa, cikin imaninsa ba, to shi ake magana akan cewa lalle wannan ya halaka ga baki ɗaya. Mun ji a fada Annabi Isa alaihi salam cikin Ma'ida da ya ce ya bani Isra'ila ubudullaha rabbi wa rabbakum. To haka kamar yadda Allah madauki sarki yake cewa inna shirka la zulmun azim, ai inna shirka la ithmun, laifi ne mai girma ƙwarai da gaske. Da hadisin Ibnu Mas'udin din mun ji waɗannan. A wata riwaya ila wata Ibnu Mas'udin da ke cikin Sahih Bukhari ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce ya Rasulullahi ayyu dhanbi a'zam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani zunubi ne mafi girma? Yace annabi ya ce masa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ya ce ka sanya wa Allah abokin tarayya alhalin shi Allah shi halicce ka shi kadai, bai tarayya da kowa wajen halittarka ba. Sai sa akwai zalunci a cikin shirka. A cikin wani hadisi qudusi wanda ke cikin littafin Al-Hakim wato Al-Mustadrak, Allah madaukin sarki da kanshi yana kokantawa, wato kamar Allah yana ƙaran ɗan adam. Allah ya ce a cikin hadisul qudusi yudhi ibnu adam, ɗan adam yana cutar da ni. Allah ya ce akhluquhu wahdi, na halicce shi ni kadai, wa ya'budu ma'i ghairi, sai kuma ya zo yana shirka yana bautata ma wani na. Sai Allah ya ce zai zo ya tar da ni a madakata. Wannan hadisi yana bayyana tsananin munin shirka da tsananin ɓacin al'amarinta. Saboda haka na ce bari na yi mana ɗauraya akan wannan mas'ala da kuma bayani akan nau'o'in shirka guda uku a taƙaice waɗanda malamai suka rarraba don a gane. An raba su ne don wato taƙsimi ne wanda yake don tantance su, ba wai don wata tana da sauƙin matsala ko kuma ana iya kau da kai daga ita ba. Saboda haka za ka gama cewa a cikin taƙasimin ana samun tadakuli tsakankaninsu. A nau'i na farko shine abin da suke cewa ashirkul akbar, shirka mafi girma, wanda shine irin wannan shirka na bautata wa wani abu koma bayan Allah. Wannan ashirkul akbar yana da nau'i iri huɗu da malamai suka tantance. Nau'i na farko shine ashirku fi du'a, Shirka wajen kiran wani Allah, roƙon wani Allah. Kamar da Allah yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan suka shiga cikin kogi, cikin jirgin ruwa, sai su kirayi Allah shi kadai idan igiyar ruwa ta kada da su. Amma yaya suke? Falamma najjahum, yayin da Allah ya tsiratar da su, ilal barri, zuwa ga tudun ƙasa, Allah ya ce idahum mushrikuna, sai ga su suna yi masa shirka. Idahum bihi mushrikun, ko kamar yadda yake cikin suratu al-ankabut. Kaga Allah ya zargi masu hawa jirgin ruwa da suke shirka ga Allah bayan sun sauka. Wato mutum ya ga a sanda ya shiga cikin wata damuwa, sai shiga cikin wani haɗari, to sai ya kira Allah yana mai tsantsanta mishi bauta, da'awullaha mukhlisina lahu din. Amma da zarar ya samu kansa, sai ya manta da al'amuran Allah. In zai roƙi abin da zai roƙa wurin Allah, sai ya roƙa a wurin wani. Wannan irin nau'in shirka yana daga cikin nau'in shirka da ya yaɗu a cikin mutane sosai, shine ta'amuli da boka da ɗan sihiri da ɗan duba da kiran aljanu don su bai wa mutum wata buƙata ta duniya, sawa'un su ba shi arziki ko su ba shi ɗaukaka ko mulki ko su mallaka mishi watan wata dabara ko su sa a dinga jin tsoronsa, ko kuma ga iyayenmu mata waɗanda suke zuwa gurin boka ko ɗan sihiri ko ɗan duba don a mallakan musu miji. Idan sun mallake miji, to ko kuma wato da ya dinga yin abin da suke so. Ko kuma masu zuwa gun ɗan duba don su yi abin da ake ce ma sihiru tafriq, don su raba bawa da dukiyarsa, ko su raba shi da hankalinsa, ko su raba shi da garinsa ko iyalansa. Shine Allah ya ba da labari, shine wanda yufarriquna bainal mar'i, yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, suna raba tsakanin mutum da iyalinsa. Wannan yana cikin nau'in shirka mafi girma wajen addu'a, wajen neman biyan buƙatu a wajen wani kuma bayan Allah. Wannan irin nau'i na shirka, dama waɗanda suke yin sa su ne mutanen da suka riga suka kwashe kayansu daga gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka fifita rayuwar duniya akan lahira, waɗanda suka gwammace kada su ji kunyar duniya amma suna ganin babu komai ko da sun kunyata ranar alkiyama, wanda suke ganin cewa ba za su tsaya su bi Allah su karɓi abin da Allah ya ƙaddara musu kamar yadda Allah ya ƙaddara shi ba. Suna so su yi shishigi, suna so su canza wato al'amarin addininsu. Waɗannan su ne mutane da suka yaɗa wannan ɓarna a cikin al'umma. Haka ga a cewa bokaye sun samu rawaj, sun samu kasuwa, sun samu ɗaukaka a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu daga cikin al'ummarsa za su riskar da kansu da maguzawa. Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu tuba daga duk wata mu'amala da za ta haɗa mu da ire-iren waɗannan bokaye ko maguzawa ko 'yan bori ko masu duba ko masu kara-kara ko makamantansu. Na biyu daga cikin nau'in ashirkul akbar akwai shirkun niyyati wal irada, shirkun niyyati awul qasd ko shirkul irada, duk ana kiran shi da waɗannan sunaye. Shine nau'i na shirka wanda mutum yake jinsa a cikin niyyar ayyukansa, yana aikata wani abu da yake yi da Allah ya ce a yi, amma a cikin niyyarsa da iradarsa yana fatan samun wani abu na duniya a wurin wasu koma bayan Allah, kamar ta hanyar samun ɗaukaka ko samun abin duniya ko samun yabo ko samun farin jini ko makamancin haka, wanda shine Allah yake cewa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wanda ya nuna cewa shi a abin duniya nan kusa yake so, kalla bal tuhibbuna al'ajila, wato abin da ake samu Na sakamako na duniya kawai yake so, Allah ya ce ajjalna lahu, to sai mu kusanto mai da shi, sai mu gaggauto mai da shi fiha a cikin duniya. Amma kuma abin da za mu bayar ma na sha'u liman nuridu, sai wanda Allah ya ga dama zai ba, kuma sai abin da Allah ya ga dama zai bayar. Akwai wanda zai lalata aikinsa ya nufaci duniya kuma sai ya rasa ta, kaga yayi ba wan ba wan kenan, karatun dan kama. Akwai wanda zai lalata duniyarsa sai kuma ya samu abin da ya samu din kuma sai ya zama muzja, ida'atun muzja, bai samu ɗaukaka ko farin jini ko abin da yake nema ɗin bisa ƙadarin da yake nema ba, ya samu ɗan ƙanƙani. To wannan duka asara ce. Wani mutum ko wani ɗan adam ba shi da abin da zai biya ka abin da Allah ya ce a yi na ibada. Saboda haka asara ce ka nufaci wani ɗan adam da duk wani abin da kasancewa na lahira. Wato sai Allah ya ce kuma sai mu tanadar mishi jahannama yaslaha, wanda za a shiga kamar yadda muka ji a baya. Kuma ranar alkiyama ma zai ƙara tabbatar da wannan shaida a gaban Allah cewa ma qultu lahum illa ma amartani bi, ba abin da na ga banu Isra'ila sai abin da ka ce min, ani ibudullah, cewa ku bautawa Allah, ce iya abin da na sani ke. Amma bayan shuɗewa ta to su suka canza addini. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihi. Saboda duk da Annabi Isa alaihi salam ya musu wa'azi su bi tauhidi, ya hana su akan shirka, amma shi ma sun ɗauke shi sun gwama shi, wal masih ibn Maryam, sun gwama shi da sauran ababen shirkan su, bayan cewa kuma ba a umurce su da komai ba illa su bauta wa Allah. Me sunan shi? Tamim ko Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim al-Ta'i shine ko? Ku tuna mun hadisin, yana mun zawaro ko da yaushe, wanda ya zo da katon kurosi ɗinsa. Adi ibn Hatim, na Adi ibn Hatim ɗan gidan manya ne, baban shi Hatim Ta'i wani mashahurin mutum ne a jahiliya da ya shahara da aikin alkhairi. Saboda haka suna da alfarma, ana mutunta su saboda darajar gidansu. Kafin ya musulunta ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin waɗanda suka zo ɗin nan da sunan su zo muƙabala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wafadi, cikin tawaga ta kiristoci da suka zo da tambayoyi dan wai su sa shubha ko kuma su kwankwasa su ji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da katon cross a wuyansa. Sai Annabi ya karanta masa wannan aya cewa ku kiristoci da ƴan uwanku Yahudawa kuna mai da malamanku da masu bauta bisa jahilcin cikinku, kuna maishe su alloli, kamar da Allah ya ce arbaban min dunillahi. Sai ya ce ba ma ɗaukar su matsayin alloli mu. Sai Annabi ya ce mishi ga bayani, abin da Allah ya halasta ashe ba suna ce muku haram ku bi su akai ba? Ya ce ƙwarai. Abinda Allah ya haramta ashe ba suna halasta muku kuma ku aikata ba? Ya ce ƙwarai. Sai Annabi ya ce fatilka ibadatuhum. Shine abin da yake nufi da shirku ta'a, da'ar wani akan halasta haram ko haramta halas ko aikata saɓanin shari'ar musulunci, wannan shi ma shirka ne. A wannan babin wajibi ne mu ƙara tsoratar da kanmu akan al'amarin, domin yana da sauƙin faruwa ga mutane ta fuskar cewa idan ka yarda da wani malami ko kana ƙaunarsa, to sai ka ga duk abin da yake duka daidai ne. To ya kamata tun farko malami kada ya gina wa mutane girman kansa, a'a, ya gina wa mutane girman hujja da girman Allah da girman Alƙur'ani da girman sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya kafa karantarwarsa a ƙarƙashin hasken waɗannan hujjoji. Ma'ana duk abin da zai karantar, da zaran ya faɗa muku a magana, ya kawo aya ko hadisi da fassarar malaman farko ya ɗaure wannan magana tasa, ya zama cewa shi ma ɗan saƙo ne kawai, ba shi ne yake faɗar ra'ayoyinsa ba, ba ra'ayoyinsa ne ababen ƙaddasawa ba. Da haka ne zai tarbiyya ma ɗalibansa da masauraransa akan su gane girman Allah da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar su bi girmansa, kar su bi girman ra'ayoyinsa. Ma malamin da zai kafa kansa a matsayin shine hujja, shine yake samun irin wannan matsala da shi da mabiyansa. Sai da mana cewa da abin da ya ce musu su yi shi za su, da abin da ya hana su su bari su za su hana, ba tare da kallon girman shari'a ba. Waɗanda aka sani da irin wannan su ne 'yan bid'a daga cikin sufaye gulatu nasu da kuma Wato masu bin tafarki na rawafid su ne suke gina girman shehannansu da sauran waɗanda suke girmamawa har su mai da su kamar ma'asumai. Nau'i na huɗu daga cikin ashirkul akbar shine shirkul mahabba, wanda muka ambata a baya, shine juya ƙauna irin wanda ake wa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zuwa ga wasu halittu, ya zama da cewa ka daidanta ƙaunarsu da ƙaunar Allah a cikin zuciyarka. Kamar yadda Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar cewa mutum bai zama mumini cikakke har sai ya yi imani da Allah, ya ƙaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kansa da dukiyarsa da kowa nasa. Mun san hadisin. Bari mu tafi a cikin gurgusawa saboda yanayin lokaci. Nau'i na biyu bayan ashirkul akbar, nau'i na biyu na daga cikin wato nau'in shirka shine shirka wadda ake kira da wato ashirkul asghar, wacce ce shirka mai dauma da mutane a wuta ko. Na biyu shine ashirkul asghar, wanda daga ciki akwai nau'insa da malamai suke yawan ambato a kurkusa. Daga ciki akwai rantsuwa da wani Allah. Rantsuwa da wani Allah shirka ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi Imam Ahmad ibn Hanbal da ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka aw kafar. Wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka ko kuma ya kafirta. Rantsuwa da iyaye, ko rantsuwa da wani abun girmamawa, ko rantsuwa da rawanin shehinka, ko rantsuwa da matarka, ko rantsuwa da wani abu makamancin haka wanda ba Allah ba, ba kuma siffa cikin siffofin Allah tabbatattu ba, wannan shirka ne. Haka nan daga ciki akwai faɗin ma sha Allahu wa sha'a fulanu, haɗa tsakanin mashi'ar Allah da mashi'ar waninsa ko wane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, sai ya ce aja'altani lillahi niddan wa huwa khalaqani wa khalaqak, zaka sanya ni na zama wato abun a gogoriyo tsakanina da Allah. Wannan shi ma na cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal da Sunan Nasa'i. Na uku ita ce waccan da muka ambata, wato arriya, wanda aka ce shine yake dabibun nam ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin riwaya Imam Ahmad da Nasa'i da wasu malamai ya ce akhwafu ma akhafu ala ummati ash-shirkul asghar. Suka ce me kake nufi da shi? Yace arriya'u. Hakanan Shaddad dan Aus yana cewa kunna na'uddu riya'a ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min ash-shirk al-asghar. Mun kasance muna ƙirga riya daga cikin ƙananuwan shirka. To na uku shine ashirkul khafi, shirka boyayya wadda ana iya haɗe ta da waccan, amma wasu suna ware ta a su mata babi daban, kamar yadda ya ambata cewa tana wucewa ta ƙarƙashin falalar dutse kamar wucewar tururuwa, tana shiga cikin ayyukan mutane ko da yaushe. Sannan akwai kuma nau'i na gaba da malamai suka ambata, wasu malamai, shine shirku ta'til, shirka ta hanyar lalata siffofin Allah da sunayen Allah maɗaukaka masu daraja, wato yi musu ta'awili da karkatar da su da sanya musu ma'anoni ba ma'anonin da suka tabbata a sunna ba. Shi ma yana cikin nau'i na shirka da malamai suka kira shi da suna shirku ta'til da ake bayyanawa a cikin nau'in shirka. Shine shirka a cikin asma'u was sifat ta hanyar ta'tili ko tashbihi ko makamantansu. Yan uwa musulmi, kan da cika ku da dogon surutu, al'amarin shirka yana da haɗari ƙwarai. Saboda haka wajibi ne ga kowane musulmi kullum ya dinga muraja'antar tauhidinsa, yana alkinta shi, ya tabbatar da cewa yana da cikakken tauhidi ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayyukan da yake aikatawa da cikin abin da yake ƙudircewa daga ciki da ayyukansa na zuciya da na ibadar jikinsa da dukiyarsa da komai. Saboda mutum bai mallaki wani abu mai daraja kamar imaninsa ba, kamar yadda Wahidu Bali yake faɗa cewa babu wata sil'a da ɗan adam ya mallaka kamar imaninsa. Kamar yadda kuma Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Baya yi ba na ga ba wuta.